Nasihata ta ƙarshe ita ce gare ku maza, ga kunan a bayana kuma kuna jina, waɗanda suke nesa ma za su ji ni. Kada ya zama an yi wa'azi wa mata ko yaushe kuna jin daɗi, a ta ce mata su bi ku, a ta ce mata su ƙasƙantar da kansu gare ku. Kai ka ce wani lokaci kuna so ma a ce matan su yi muku bauta, saboda kuna so ku je an kawo amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartul mar'ata an tasjuda li zawjiha. To amma ku kuma ba kwa so ku je ana kawo ayoyin da Allah ya wajabta akan ku yi wa mata adalci, akan ku kyautata wa mata, akan ku riƙe mata amana ne. To ku sani yadda Allah zai tambayi matanku akan ku, haka Allah zai tambaye ku akan matanku. Duk wanda ya yarda ya koma ga Allah alhali yana zaluntar matarsa, yana cutar da matarsa, yana tauye wani haƙƙi daga cikin haƙƙoƙin matarsa, wallahi sai ya yi da na sani me yasa ma ya aure. Sai ya gwammace da ya rayu a duniya gwauro bai taɓa aure ba. Idan ya ɗauki wata baiwar Allah cikin bayin Allah ya ƙasƙantar da ita, ya wulaƙanta ta, ya raba ta da iyayenta kuma bai maye gurbin iyayenta ba, ya raba ta da ƙawayenta bai maye gurbin abu ƙawayenta ba, ya raba ta da ƴan uwanta bai maye gurbin ƴan uwanta ba. Idan ka auri mace, ka sani amana ce daga Allah. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, fa innakum akhadhtumuhunna bi amanatillah. Kun riƙi mata bayin Allah ne da amanar Allah. Mata ba bayinku ba ne, mata bayin Allah ne. Allah ya damƙa su a hannunku saboda ku riƙe amanar bayinsa ne. Duk wanda ya wulaƙanta matarsa, duk wanda ya tozarta haƙƙin matarsa, to a sanadiyar wannan matar Allah yana iya masa azaba, azabar da babu wanda zai iya ƙwatarsa daga shi. Ku sani da cewa duk wanda ya auri mace, to Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora masa haƙƙoƙi guda huɗu. Wajibi ne a kanka ka tabbatar waɗannan haƙƙoƙi ka yi su iyayi, ka isar iya isarwa, ka kuma wato tabbatar da cewa sun tabbata daga ɓangaren ka, kar a je a kama ka da laifi akan baiwar Allah. Haƙƙi na farko, haƙƙin ciyarwa. Da yawa daga cikin mazaje suna ƙwauro, kullum muna ganin tambayoyi daga wurin mata da suke turo mana akan mijinta. Jiya jiya ma wata mata ta turo mun da sauti tana kuka, tana cewa mijinta ya tozarta ta, mijinta ya rasu, sannan daga baya kuma wani ya aure ta, amma ya zo ya mai da ita kamar jaka. Ta ce baya ba ta cefane, baya ba ta, kuma yana da hali, sai je kawo hatsi kawai sai ya ajiye mata. Ta ce wai ita tunda ya san tana da shi, sai dai ta ɗauki nata ta je ta ciyar da shi. Kuma ita tana jin tsoron ta faɗa don kar a ce tana tona asirin mijinta. Wannan wallahi sai ya amsa tambaya a gaban Allah. Duk mutumin da ya san ba zai iya ciyar da matarsa ba, to kar ya auro ta, musamman kuma idan yana da halin. Wanda yake da shi daga baya ya rasa, wannan Allah ya sani. Amma mutumin da yake da shi ya je waje je ci abinci, ko yana da waɗansu matan ya ɗauka ya ciyar da su ya kula da su, amma wata matar fa ya zaru hakal mu'allaka, ya barta kamar ratayayyar ragaya, to wannan haƙiƙa a wurin Allah sai ya amsa tambaya. Dabba ma idan ka ɗaure ka hana ta abinci, akwai barazanar za ka iya shiga wuta, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa akan kyanwa. To yaya kuma ga ƴa mace wanda ka aure ta da amanar Allah, ka hana ta abinci, ta wuni da yunwa? Duk matar da ta wuni da yunwa ko ta tashi da safe bata karya ba, mijinta yana da shi, wallahi sai ya amsa tambaya a wurin Allah. Duk matar da ta kwana da yunwa, cikinta babu abinci, wai matar nan tana tambaya ta cewa shin tana iya hana mijin haƙƙinsa saboda shi kuma ya hana ta cin abinci? Na ce mata ƙwarai da gaske, a shari'a idan kana so matarka ta baka haƙƙinka, kai ma ka bata haƙƙinta. Walahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf.
ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف.
Mata su ma suna da haƙƙi kamar yadda namiji yake da haƙƙi. Kar ka ɗauka kai kaɗai ke da haƙƙi. Haka kuma haƙƙi na biyu, haƙƙi na tufatarwa. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa taksuha idan tasait. Idan ka yi tufafi, ita ma ka mata tufafi. Za ka wani da kaya yayi wannan, ya canza wannan, ya canza wannan, amma matarsa idan ka ganta ita kuma bata da kyan gani. Ba zai saya mata kayan kwalliya ba, ba zai saya mata kayan ado ba, ba zai saya mata kayan zuwa cikin 'yan uwanta ba. Ba daidai ba ne. Duk mijin da ya san ba zai iya ɗaukar wannan amana ba, to kar ma ya ɗauki amana a hannunsa, saboda amana a bar tambaya ce, alkawari abin tambaya ne.
Allah maɗaukakin sarki ya ɗora mana amana kuma ya ce sai ya tambaye mu akan amanonin da suke da Allah maɗaukakin sarki ya ɗora mana. Don haka kar mutum ya yi wasa da amanar Allah ta matarsa. Kuma amanar Allah ce wanda ka karɓa da sunan Allah. Fa innakum akhadhtumuhunna bi amanatillah wastahlaltum furujahunna bi kalimatillah. Kowa sai da aka faɗi sunan Allah kafin aka aura masa baiwar Allah. A ce a karanta Fatiha, a ce an aura maka ita bisa sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a ce kaza, duk sunan Allah ake faɗa. Amma a faɗi sunan Allah a farkon aurenka, kai kuma a tsakiyar auren ko a ƙarshen sa kai kuma ka wulaƙanta ta bayan ka ɗauko ta da sunan Allah. Allah shine gatanta. Mata da yawa suna zama a gidan maza ne wai zaman haƙuri, ba zaman ibada ko soyayya ba. Ana yin aure kuma don a yi zaman soyayya ne. Shi sa Allah da ya faɗi magana aure da minnarsa akan mutane ta ayar aure sai ce waje ala bainakum mawaddatan wa rahma, a tsakaninku ya sanya ƙauna.
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة وجعل بينكم مودة ورحمة.
Na'am. Allah ya ce ya sanya mawadda da rahma, ya sanya soyayya da tausayi a tsakaninku. Yanzu don Allah tsakanin da yawa daga cikin mazaje da matansu akwai tausayi, akwai jin kai. Wani fa za ka samu wata matar a waje ya fi tausayinta sama da matar da ya ajiye, wanda Allah ja'ala bainahum mawaddata. Allah ya sanya tausayi a tsakaninsu, amma shi sai juya tausayin da Allah ya sanya tsakaninsa da matarsa sai mayar akan wata matar. Wata matar text za ta yi masa tana buƙatar kaza, zai tura mata. Wata matar tana buƙatar waya, zai tura mata a waje, amma ba zai sayo matarsa waya ba. Wata matar za ta nemi ya bata kuɗi ta je asibiti ko ta sai abinci ko ta sai sutura, amma ba zai ba da matarsa ba. Kuma ita ce ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Sannan wani kuma matarsa ta wata matar a waje in ana magana ƙauna da soyayya zai mata, amma ba zai wa matarsa a cikin gida ba. Bayan Allah ce wa ja'ala bainakum, da kai da ita ne Allah ya sa soyayya. Amma wata bata taba ji daga mijinta ya ce mata I love you ba. Me ake faɗa I love you da Faransanci ne? Zatem. To, kun dai ji. Wani bai taba cewa matarsa uhibbuki, ina son ki ba. Wallahi mata da yawa haka suke rubuta mana cewa ita bata taba jin wannan kalmar ba daga ba cikin mijinta, sai dai ta je a fim ko ta gani a takarda, ko ta gani an rubuta a takarda, ko kuma ta gani a waya ko a chatting. Amma mijinta bai taba ce mata ina son ki ba. Wai ai ba a gaya wa mata kana son ta. Ha, Allah Ubangiji ya kiyaye. Da ba don ban iya buga waɗansu misalai ba, da na faɗi waɗansu misalai a nan, amma dai kawai Allah ya kiyaye. Don haka don Allah mazaje ku ji tsoron Allah, ku kiyaye akan mata. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce istausu bin nisa'i khaira. Ya ce ku rinƙa wa juna faɗa fa akan mata, ku rinƙa wa juna nasiha fa akan mata, ku rinƙa wa juna wasiya tsakaninku. Istausu, ko ma ka nema ka ce ka mun nasiha akan matata. Ku rinƙa neman ai muku wasici, kuma ku rinƙa wa juna wasici akan mata. Amma mutane yanzu auren musulmi ya zama daga cikin mafi munin auratayya da ya fi mutuwa a duniya. Sai ka ga waɗanda ba musulmi ba sun yi aure a ce shekararsu 40, shekararsu 50, ita kaɗai ce shi kaɗai, amma suna zaune baka taɓa jin kansu ba. Amma musulmi na auren musulma kafin shekara ɗaya sai kaga ta fara kuka. Ku kuke da ayar waje ala bainakum mawaddatan wa rahma, amma kuke haka? Ku kuke da hadisin istausu bin nisa'i khaira, amma kuke haka? Kullum sai ku ce ai nasiha wa matanku akan su bi ku, ku kuma ba za a muku nasiha akan ku kyautata musu ba. Wallahi maza ku ji tsoron Allah. Duk wanda ya wulaƙanta matarsa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya kai makura a sharri a duniya. Bi hasbi mri'in min ash-sharri an yudayya man ya'ud. Ya kai makura a sharri a duniya a ce mutum yana wulaƙanta matar da ya aura, iyalansa, matarsa da 'ya'yansa. Ka fita ka je ka yi kodago, ka fita ka je ka wuni a rana, ka je ka nemo abinci saboda iyalanka su ci abinci. Amma wani zai je ya samo kuɗi ɗan iya daidai gwargwadon kuɗinsa na cin abinci ne, amma sai ya ɗauka sai ya sa data da shi saboda ya samu damar da zai yi chatting. Kuɗin cin abincin matar ya sai data da shi. In ya zo ya zauna lokacin matar kuma na bayan isha, shi kuma sai ya bar wa mutanen waje yana ta chatting, matar kuma tana zaune a gefe tana kallon sa har matar ta yi bacci bai kula da ita ba. Wallahi za ku amsa tambaya a gaban Allah. Duk wanda ya san ba zai iya riƙe wannan amana ba, kai aure.
Ka bar 'yar bayin Allah ta zauna a gidansu. Lokacin da take gidansu, babanta bai ce maka ya gaji da ita kafin ya baka ba. 'Yan uwanta ba su ce sun gaji da kallonta ba. Ƙawayenta suna son ta, ka raba ta da su. Ba ta isa ta je gidan ƙawarta ba sai ta tambaye ka, da tare ka same su. Ba ta isa ta je gidan ubanta da ya haife ta ba sai ta tambaye ka, a gidan ka same ta. Duk amana na an zo an damƙa maka, kai ka wulaƙanta shi ka ce Allah zai barka. Ku ji tsoron Allah maza akan bayin Allah. Sannan sai kuma haƙƙinsu na wurin zama. Wani zai ƙuntata wa mace a ɗakinta. Yana da ɗaki biyu ne, matar ta zo ta haifu, a madadin ɗaya ɗakin ya mai da yaransa a ciki, sai ya ƙaro wani auren, sai ya ƙara a wancan ɗakin, ita kuma ya tara ta da ita da 'ya'yanta. Duk wanda bai da halin da zai ajiye matarsa a mutunce, sannan ya samu wani gefen kuma da zai ajiye wata matar a mutunce, bai halatta bai je ya ƙaro aure. Shi sa Allah ce min wujidikum, gwargwadon samun ku. Idan mutum ya san baya da hali,
أسكنوهن من حيث سكنتم من وجدكم ولا تضاروهن
wala tudarruhun. Allah ce karku takura wa mata, karku kuntata wa mata. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wato la yufrik mu'minun min mu'mina, kada wani wato ya sa karan tsana wa wata mace, ya takura mata, ya sa mata wato tsanani. Wallahi wata mata tana jin gyaran muryar mijinta zai shigo, hankalinta ya tashi kenan, bata da nutsuwa, sai ya fita. Idan ya fita sai ta riƙa jin kwanciyar hankali, tana jin nutsuwa. Ya fita tana Allah ya raka taki gona. Shi yasa wata matar idan mijinta ya mutu tana bakin cikin ta rasa wanda zai bata abinci, amma tana farin cikin kuma daga yau ba za ta sake jin bacin rai ba. Tana bakin cikin za a barta da marayu, amma kuma tana farin cikin daga yau ba za a sake zaginta da musguna mata ba. Kowace mace a duniya tana so a mata sakin fuska. Kowace mace a duniya tana so a gaya mata kalma, ko ƙarya ne. Saboda sauƙi annabi ya ce ƙaryan ma an yarda ka mata. Ko ba ka son ta kace ina son ki. Ko ba ita kam so ba ka ce ke na fi so akan kowa. Ko mace ta gano ƙarya kake mata za ta ji daɗi. To wani ko ƙaryan ma ba zai iya ba balle ya gaskiya. Wallahi maza da yawa za su jawa kansu, ba su je sun yi laifin shiga wuta a waje ba, amma za su shiga wuta a cikin gidansu. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man kana lahum ra'atani famala ila ihdahuma duna al-ukhra ja'a yawm al-qiyamati wa shiqquhu ma'il. Don da yake da mace biyu sai bai adalci tsakanin su bai karkata zuwa ɗaya, to ranar kiyama zai tashi gefensa shan inna ne, ya tashi yana ɗingishi gwargwadon yanda a nan duniya ya karkata, haka a lahira zai tashi a karkace. Kowa ya gan shi ya san wannan azzalumi ne wa mace gefe ɗaya. To wanda kuma yake da mace ɗayan amma ya kasa kyautata mata, shi kuma ya zai tashi? Wannan yana da biyu ne fa yau adalci wa ɗaya, wannan kuma ɗaya ce sai ya ki gaba ɗaya ita ma ya mata adalci, ya zai kare a gaban Allah? Sannan daga cikin haƙoƙin da Allah ya ɗora maka shine wato haƙƙi na kula da ita wajen buƙatar ta na ya mace. Shi ma nan mazaje da yawa, wasu daga cikin matan ba su san da neman fasikanci ko lalata a waje ba sai da mazajensu suka koya musu. Ita mijinta kaɗai ta sani, amma mijinta baya mata magana mai daɗi, baya mata magana ta soyayya, baya biya mata buƙata. Tana ganin wani ya mata salam da lambar da bata sani ba, ba dole ta amsa ba. Tana so a yi mata hira, rabonta da ta ji an yi hira tun lokacin da kake zuwa gidansu kana neman ta. Ashe dama ka iya hira, sai da kana zuwa gida sai a gane cewa, sai ta gane ashe ba kai ba ne wancan. Ba za a sake jin ka ka iya zance da mace, ka iya maganganu na tsari da soyayya ba, sai ka sake zuwa neman wata. Ka je ka yi daɗin magana, ka yi daɗin chat, ka yi daɗin wacece, amma tana zuwa gidanka kuma sai ka ɗauke wuta kamar ba kai ba ne. Ai ka yi don ta zo ne, in ta zo ƙarawa ya kamata ka yi. Wasu daga cikin bayin Allah za ka samu Allah san barka da abin da suke yi. Kana tafiya da su a mota suna waya da matansu. Kana tafiya da su a mota kana gani tana turo I love you. Kana tafiya da su a mota kana ji su ma ana tura musu, su ma suna tura I love you. Kana tafiya da su a mota kana ji ana ce kai wane kawai baka da waya ne, sai ya ce ai wance ce. In an jima wance ma ta kira, in an jima wance ma ta kira. Duk wanda ya san da wanda yake yi. Haka ake yi wallahi.
Ina jin daɗi in ga musamman malami na sunna yana kula da iyalansa, ka ji shi yana waya, ka ji shi yana wacece, in ya ɓuya kana tambayansa kana ce a ina waya da wancan ne, ina waya da wancan ne. Wannan yana daga cikin abun da yake da kyau a cikin rayuwar ta addinin musulunci. Amma waɗansu sun sani sun take sani. Don haka ku mata ku ji tsoron Allah, ku san addini, ku kuma yi biyayya ga mazajenku, ku kaskantar da kanku da iliminku. Ku kuma maza ku ji tsoron Allah, ku san addini, ku kuma kiyaye da haƙƙin matanku, ku ji tsoron Allah akan abin da Allah ya ɗora muku na amanoni, domin lallai Allah sai ya tambaye ku akan waɗannan amanoni. Abin da na faɗa daidai, Allah ya ba mu lada ya sa mu yi aiki da shi. Abin da ya zama kuskure, Allah ya gafarta mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.